A'a, ya wari na?
Wallahi mi wari Amina.
Noy comri?
Jam wallahi. Amina.
Na'am.
Wato wani abu ne ke tafe da ni. Kuma abin ya daɗe a cikin zuciyata. Ban samu dai damar sanar da ke ba ne, sai yanzu da Allah ya nufe ni da haka. Iyayena sun same ni, sun sanar da ni cewa tunda yanzu ina sana'a, ya kamata na fito da mata na yi aure. Amina, na gama iya nazarina, ban ga wace yarinya da hankalina ya kwanta da ita, kuma na yadda da hankalinta kamar ki ba. Ina sanar da ke wannan maganar ne Amina, ina so na aure ki, ki zama abokiyar rayuwata. Amma ban san yadda za ki ɗauki wannan maganar tawa ba, kuma ban san a wani mizani za ki ɗaura ta ba. Amina,
Na'am.
kada ki ji kunyata. Ina so ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah abin da yake ranki. Kada ki ɗauka idan kika ce min a'a zan jawo shinki, ko kuma hakan ya jawo lalacewar alaƙarmu da ke. Ko ɗaya. Na ɗauke ki tamkar ƙanwata Amina. Ki gaya min gaskiyar abin da yake ranki.
To, haka ne yaya. Amma da Allah ka yi haƙuri ka ɗan bani zuwa wani lokaci tukuna in yi tunani a kai.
To shi kenan, babu damuwa. Na baki lokaci daga nan har zuwa lokacin da kika yanke shawara. Ina jiran ki. Ni zan koma.
To, na gode. Ba alkhairi. Lafiya, me ya faru na kika shigo haka?
Zuwa ne na yi wa Habu kashedi na ƙarshe.
To shi kuma me ya miki?
Mamanta ta ce kar na faɗa miki. Jiya ai bayan abin ya faru ba kenan, shi yasa baki sani ba.
Me ya faru?
Jiya da yamma bayan kin je gidan su Suwai ba, Jummai ta zo ta yi wa mama rashin mutunci.
To Jummai ɗin?
Jummai, maman wannan ɗan iskan Habu. Dan mama ta ce aurenki da Habu ba zai yiwu ba. Jummai ta zo ta yi wa mama tas, ni kuma na rama mata. Yau kuma na je na yi wa Habu kashedi. Ko layin unguwan nan na ganshi sai na mai rashin mutuncin da ba zai taɓa manta ba a rayuwar shi.
Amma wa'annan mutanen ba su da mutunci. Ai wallahi da na san haka ya faru. Ko za ki je gidansu ki je ki same shi ko wallahi da na bi ki mun je mu.
Allah ya sa ya ƙara shiga gonata.
Amin.
Na samu Sula mun tattauna da shi. Mun yi magana shine sai in zo in same ki. To ina jiran yanzu in ji amsar da ta fito daga bakin ki.
To ni me zan ce?
A'a ba dai. Ki ku ke da abin faɗa. Saboda ban san ko za ki ce ni ɗin ban yi miki ba, ko na yi miki ƙiba, ko rama, ko na yi tsawo ko na yi gajarta, ko dai sauransu da makamantansu. Kina da amsa faɗa a bakin ki.
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin. Ai kowa da mafi alkhairi yake nema. To Allah sa mu dace. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Ai baka sani ba.
Eh.
Wato shi Alhaji Mado.
Na'am.
Wannan shinkafa ca nake kai ka fara cewa ita za a siyo.
Eh, to ai ni na santa ne da mun shi yasa.
To ga mai musu, to ga mai musu, ga mai musu na.
Ba a nan gizo ke sakar ba. Komai lalacewa. Yar gida ta fi yar waje.
A to aka kake musu.
A abin da isa.
Eh.
Saboda tsammani na.
Habu! Habu! Zo nan. Yanzu kai dan baka da hankali da rashin mutunci, kawai ka zo ka wuce kana kallon mutane a zaune ba ka gaishe su ba.
Suna ina?
A? Ba ka gansu ba? Na ce ba ka gansu ba?
Ni ban ga kowa ba, kai kaɗai na gani.
Kai Habu, mu ne abokansa. Mahaifin naka mu ne abokansa.
Ba ni cewa nake kawai irin 'yan maulan nan ne.
La ilaha illallah. Yan maula? Saboda kai baka da hankali, abokan nawa yanzu Alhaji Madan baka gane shi ba, ko kuma malam ne ba gane ba, ko shi a wannan ne ba gane shi ba. Ka gaishe zaka ce da kai.
Sannan ku.
La ilaha illallah. Kaga abin da ke gaya maku? Kaga abin da ke gaya maku?
Abin da nake so.
Kaga abin da ya mun da ko?
Alhaji mai kuɗi.
Ina zuwa.
Ina zuwa. Saurara, saurara dan dan Allah ka saurara.
A'a, dan Allah, a'a, ni sai in je muku da ya kashi tukuna da shi.
A a a a a a. Allah ya kiyaye ka.
Da wa za ka gwada ya kashi da ɗan cikinka?
Allah ya kiyaye ka. Allah ya kar ka musulmi. Ai ba haka. A wannan zamanin dan yanzu a hankali ake bin sa a mai nasiha, a nuna mar fari, a nuna mar baki, a nuna mar daidai, a nuna mar kuskure. Amma in ka ce za ka gwada kashi da yaro, ai sai abin kunya.